Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabiyyil karim. Allah ka tsare mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye abin da za mu faɗa. To, idan ka kalli wannan abu ba abin wasa ba ne. Kamar yadda na ga wasu kafofin watsa labarai suka ɗauki abin, da kuma yadda musamman ita kanta Najeriya, gwamnatin Najeriya ta ɗauki abin. Ban san me suke ciki ba, amma gwargwadon sanin da nema harkar diflomasiyya, gwargwadon sanin da ko kuma irin alaƙata da wasu daga ƙungiyoyi a waje, na san cewa wato Najeriya ba ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka ba na gaggawa, duk da ba na cikin gwamnati. Saboda shi Trump, idan ka ɗauko shi ka ajiye shi, ba a taɓa shugaban ƙasa a Amurka ba, tuntuni mun sha faɗa wannan, ba a taɓa shugaban ƙasa a Amurka ba mai haɗarin gaske ga duniya. Domin shi ba, wato ma'ana abin da muke kira international law ko conduct ko ethics bai dame shi ba.
Dokokin ƙasashe.
Dokokin duniya na ƙasashe wanda bai dame shi ba. Abin da ya yi mashi daidai ko yake gani ya ma Amerika daidai shine kawai abin da Trump yake gabansa. Kuma baya jin tsoro, baya jin kunya, ba ruwan shi da wannan. To don haka ba abin da za a ɗauke shi da sauƙi ba ne ba. Idan ka kwatanta yadda suka yi a zirin Gaza, irin yadda suka saki bama-bamai da yadda suka kashe mutane a zirin Gaza, to abin tsoro ne wanda duk duniya na kallon su an rasa yadda za a yi, saboda Amurka ta ɗaure ma Isra'ila gindi. To ba wannan ba. Magana da ya cuso addini, su tunaninsu dama idan suka kawo addini a ƙasa irin ta Afirka, to za su iya cin galaba su samu abin da suke so su sama. Trump na da manufarsa, amma kada mutumin da ke Najeriya ya ɗauka Kiristanci ko wani abu ne ya damu Trump. A'a, akwai dai manufarsa, wadda manufar nan tasa shi ya santa, sai waɗanda suke tare da shi su suka san wannan manufar tasa. To don haka muna fata Allah dai duk wani abin na ƙuduri da zai cutar da mu, Allah kai mana maganinsa, Allah ka hana shi. Sannan kuma mahukunta su riƙa fahimtar abubuwa in sun taho a tsaya a kalle su. Yanzu ba mu da waɗanda muke cewa jakadai, diplomat na gaske a Najeriya. Allah ji ƙan ɗan masanin Kano. Ire-irensu sun mutu ba su. Su suka san harkar diflomasiyya, su suka san yadda ake warware abu. Amma a gaba ɗaya mu abin da muka tasa a gaba ƙasar Najeriya shine kama karya, cin hanci da rashawa da lalata al'amuranmu. Shine muka ƙware a duniya a kan shi. Amma ba wani harkar diflomasiyya ba. Ban yi tsammanin embassy, wato ofishin jakadanci, tun daga lokacin Malam Muhammadu Buhari, a yi haƙuri da ni, dole sai na yi reference da wannan. Ba sa aiki har yanzu. Ba sa aikin da ya kamata su yi. Ba mu da jami'an da ya kamata a ƙasa, a Majalisar Ɗinkin Duniya, a ƙasashen duniya manya-manya, inda za mu riƙa samun asiri, labari na asiri ko kuma bayanai na asiri wanda zai taimaki ƙasarmu Najeriya. Ban sani ba, ban cikin gwamnati. Amma a wajen da muke dai muna ɗan sunsunar wani abu, ban yi tsammanin akwai ba.
To kwanan nan akwai wani batu na shi, wato ita gwamnatin Najeriya ta tado da shi wannan batun da kai magana na jakadu a ƙasashe na duniya. Tana ganin kamar rashin jakadun ma ne yake haifar da wannan rashin fahimta ko wani abu tsakaninta da ƙasashe, musamman kamar yadda aka yi yanzu a Amurka.
Eh, wannan gaskiya ne ai. Shi amfanin in ba Najeriya ba, yaushe ƙasa kamar wannan mai miliyan wajen 300 za ta zauna a ce wai akwai wani ofishin jakadanci da bai aiki? Ina mutanenta na can? Ina interest ɗinta da ke can? Ina da ko ma 'yan makaranta ma kaɗai? Da sauran kuma bayanai na sirri da za ta riƙa aikowa da kuma a riƙa aikawa. Ka taɓa jin haka? To ba abin da ya dame mu sai a kasa a raba. Ka fahimta yaro? A kasa a raba. Yau ɗan iska ke da mutunci a Najeriya. Duk inda ka zaga kowace jiha, ka je ka kalla, in mutum ɗan ta'adda ne ya fi daraja.
Ɗan ta'adda koko dai ka ce ɗan iska, ka ce
To ai da to me iskanci, me ta'addanci? Ta'addanci ba kashe mutane kaɗai ba. Ɗan ta'adda mara kunya, mara mutunci, wanda zai iya tara mutane a yi rashin mutunci ko a yi zagi ko a ci mutunci, to shi za ka ga kowace gwamnati a ƙasar nan, da ta jiha da ta abun nan, an yi kallon su. Ka fahimta ko? Ta so da haka, amma abin da ya kamace mu ba mu yi. Yanzu za mu tambayi, to don me Kirista? Na ga wani malamin addini ya burge ni, na manta shek, ya yi magana ya ce to mu malamanmu, ya ce ya yi misali, ya ce wani malami daga Jos ya dawo ya ce akwai zaman lahiya. Duk kashe-kashen nan da ake, ka gaya min, in na baka miliyan 100 ko 1000 yanzu, za ka iya kawo min mutum nawa aka kashe a Katsina State, mutum nawa ya rauni a Katsina State?
Ba ma sauran jihohi
ba. Jihohi duka, rabu da mutum nawa ne. Kana da data, kana da record. Ba irin yadda ba mu yi ba mu samu wannan bayanai na ƙididdigaggen al'amari na abin da gida nawa, ƙauye nawa aka tada, mutum nawa ya mutu, wanda aka nakasa, dukiyar da aka rasa. Ba mu da ta jihar Katsina kaɗai, in aka ce ka kawo, baka da ita. Su Kiristocin nan ko da an taɓa su, an aka yi musu allura sai su garma. Mu kuma an aka yi mana garma sai mu ce allura ce, mu ɓoye, ai Muhammadu ke mulki. Ka gane ko? Duniya ba ruwanta da wani religion da muka ɗauka, yadda muka ɗauka addini ba shine gabansu ba, ƙarya suke yi. Abin da ke gabansu interest. Menene America za ta samu, me Europe za ta samu, menene tattalin arzikinsu, shine ke gabansu. In ba haka ba, me ya kawo zama wuri ɗaya da Saudiya da America da Isra'ila? In magana addini kake, ina inda suka haɗu? Magana interest ce kawai.
Wato kenan in aka duba kila akwai wasu albarkatu da ita ƙasar Najeriya take da shi wanda su Amerika suke son su shigo domin su amfana da wannan.
Akwai kuma idan abin babban haɗarin da za ka diba, ban gani ba, amma dai na ji wai ita ko ita ƙarya in za ka yi ta, in kai ka dadatta kenan wai. Ko? Da embassy yanzu abin da suka zo suka gina ofishinsu na jakadanci na hudda su da za su yi, wadda take Lagos, duk duniya ba mai girman ta ta America. Ba wannan ne capital ba. Kaga wani signal ne na wata magana. Suna nan da banda embassy, mai ake ce mata ɗayar, the other side of it na turancin ban na manta. Ka gane ko? Sun buɗe wannan ofis ɗin, babu abin da babu a cikin shi. An yi kiyasin cewa sun kashe sama da dala miliyan 500 da wani abu wajen gina shi. Me za su yi da shi? Kaga akwai wata manufarsu.
Kamar wata fada shugabanci ce kenan ma a
Of course, ta Afirka gaba ɗaya. Amma da sunan embassy ɗinsu, ba ma ta kai embassy ba, dai embassy na Abuja, wato ƙaramar ta, amma kuma ta fi ta Abujan sau 10 ko sau 20. To wannan duk wani abun dubawa ne. Wato ma'ana dai mu a nan, musamman arewa, musamman musulmi, ba mu da wani data. Menene data da Hausa?
Bayanai.
Na ƙididdigagge al'amari na asarar da muka yi ta rayuka. Ba a taɓa samun mutuwar da aka yi ba irin yadda aka sami mutuwa, musamman a lokacin da waccan gwamnatin ta gabata. Ba irin kisan gillar da ba a yi ba. Amma mun danne, mun ɓoye.
Ai ko wannan gwamnatin ana kisa.
Ana yi, wai ina ce maka tun daga can aka fara, aka taho yanzu. Mu muna da namu ƙididdigaggen al'amari na kai ƙara cewa an yi nan muka yi ta kuka. Ko? Ba irin sunan da ba a kira mu ba. Sai dai mai Allah ya isa. Ba za mu yafe ba, wanda ya zage mu da gangan ba mu yafe masa ba. Na ce ma duniya wannan abin da aka yi na kashe 'yan Shi'a a Zaria zalunci ne. Ina ruwanka da su? Ina ruwanka da su? Za ka iya sa wani ya addini ko ka hana shi ya addini, kuma wa ya aiko ka?
Idan Allah na so a yi musulunci da ba a yi ba, in Kiristanci yake so da ba a yi ba. Me ya dame ka? Amma aka zo aka yi kisan gilla, kisan gilla. Iyaye sun zama abin tausayi, sun biyo neman 'ya'yansu, 'ya'yansu marasa hankali under age. Muka kashe ƙananan yara, muka kashe mata, muka kashe ga su nan, wanda ya saranda an kashe shi. Ba mu damu ba, ba mu documenting ba, ai 'yan uwanmu ne aka kashe.
Tunda musulmi ne.
Eh, ba mu damu ba. Sannan waɗanda jibi abin da ya faru, mu muna cikin rikicin da ya faru tun daga na Jos, tun daga na Kafancan, tun da wanda ya gangaro wurare wuri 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 wuri, a tare mutanenmu a yanka, a tare mutanenmu a ƙone, amma babu komai, kuma musulmin ke mulkin. Ka gane ko? Musulmin ke mulkin, amma mu ma samu ƙididdigaggen al'amari wanda na san ya fara ƙididdiga ya bari shine duka, in fairness to him, shine El Rufa'i. Mun je Kaduna mun samu wannan, mun samu record a wannan lokacin.
Wannan ɓangaren ta'addanci ne ko rikicin ƙabilanci?
Duka rikicin da aka yi, an kashe wani, an yi kaza, El Rufa'i duk ya fara. Mun samu mun laying hands mu a kan shi. Shi kaɗai ne a Northern Najeriya wanda muka je muka samu ɗan wani abu.
Me kake ganin ya sa mutanenmu ba su mayar da hankali wurin samar da irin wannan?
Ka ko san dai ni babu abin da zai haɗa ni hanya da El Rufa'i, amma in magana ta zo ta gaskiya, su ɗan adam ya faɗe ta. Ba ni da hanyar da zan haɗu da shi. Saboda duk wannan masifar da muke ciki suna daga cikin wanda suka jawo mana ita. So now Bahaushe ba yi da wannan record, sai Kirista ya kai record. Suna da masu iliminsu a ko'ina, sai suka dinga tura masu Trump wannan abu. To sai suka samu shugaban ƙasa wanda bai damu da diflomasiyya ba, abin da ya damu gare shi, shi kama karya. To sai suka ci galaba akan wannan. Ka gani ko? Amma duniya ba za ta bashi wannan yaƙin ba. In duniya ta bashi ta yi wannan yaƙin, shine ƙarshen zama magana a ce duniya ana da wani abu United Nation, ai ta zo ƙarshe.
Ai daga cikin su kansu Kiristoci mazauna 'yan Najeriya ɗin ma akwai da yawa waɗanda su kansu ba su goya mashi baya ba dangane da wannan magana, kuma sun fahimci cewa kila akwai wata manufa tashi.
To ai in bindigar ta zo, ina za ta gane Kirista ta ce ban da shi? A'a, idan bom ɗin ya sauka, ya zai gane cewa wannan Kirista ne, wannan musulmi ne? Magana ce ta bala'i kawai ga baki ɗaya. Ka gane ko? Bala'i ne wanda kawai in ya taso ma ƙasa, sai dai addu'a.
To yanzu wane saƙo gare ka ga Kiristoci da kuma musulmi?
Wannan ƙalubale ne. Ka zo kuna kashe junanku ba daidai ba ne ba. Inda har wani zai hango cewa ku ba ku da hankali, kuna kashe junanku, bari in zo in shigo in yi maganin mai abin nan ɗinku. Saboda ka gaya min dalilin kashe wani. Tell me, me yasa za ka ɗau ran ɗan adam? Da ya maka me? Kan me kuma? Wane dalili? Ko zagin shi kai bayan Allah ya hana ka ma ka zagai?
Honorable, a gurguje, tunda kai ɗan siyasa ne dama, ya kake kallon rikicin PDP, musamman yadda wani rahotanni suka fito cewa ita jam'iyyar PDP ta kori wato ministan Abuja daga zama memba nata, wato Nyesom Wike, da kuma wasu ma makarabai da aka ambata sunansa a ciki?
Ta ita jam'iyyar dama sun kashe ta. Babu waɗanda suka kashe ta sai su Atiku Abubakar. Ko ne kai zama vice president a ƙarƙashin wannan jam'iyya da su Nasiru El-Rufai, duk suka tafi suka haɗu, son zuciyarsu ya sa suka rusa ta. Ko? Wike ya samu, tunda magana ce ta kuɗi, ya yi amfani da kuɗin shi ya shiga cikinsu ya kaka gida. Ko yanzu ba za ka gani ba zai bar jam'iyyar ta zauna lahiya ba.
Duk da an kore shi?
Duk da an kore shi ba zai bari ta, saboda judiciary, sashen shari'a namu na Najeriya ba yi da kyau, Alhaji. Yanzu nan za ka ji wata kotu ta ba da oda, waccan ma ta ba da oda, waccan
Amma ta iya yiwuwa kila ba korar shi aka yi bisa ka'ida ba, in ma ya je kotun ko kotu ta ba da oda.
A'a, ai magana, ai akwai abin da ake yi don a saving demokradiyya. Kai, ka ji malam, kana ji ko? Mu muna tare da su, mun san me suke yi. Akwai sanda za ka ga judiciary ta tallafa ma Najeriya, ta yi saving ɗinta. Duk wasu shari'o'i da kake gani, duk da na shugaban ƙasa da gaskiya, Za a iya cewa a sake zaɓe. To abin da yasa suke ƙin yadda a sake zaɓe, so domin Najeriya ba mu da hankali, zubar da jini suke gudu. Zo sake zaɓe a rasa mutum 200 ko 500 ko 1000 wurin sake zaɓe, don menene? Shi yasa sai ka ga judiciary wani zubin sai ta yi tampering wannan, saboda haka aka yi su, sai su tausaya, ba su son a zo a kashe bayin Allah ba gaira ba dalili.
Yanzu kana ganin ba wani mataki ba ne jam'iyyar PDP ta ɗauka na ganin cewa ta yi ƙoƙarin ta ƙwace zaɓe shekarar 2020?
Ba ƙwacewa ba, ta ci zaɓe dai.
Ta ci zaɓe.
In ta ce za ta ƙwace, tana da ƙarfin ta ƙwace. Tinubu ke da soja, Tinubu ke da ɗan sanda, Tinubu ke da SSS. To ya za a yi ta iya ƙwace zaɓe gunshi?
Amma tana iya ƙwace shi ta hanyar
Ba ƙwata ba, karɓa.
To karɓa ta hanyar ƙuri'u.
Ko kan ƙuri'u ta ka da shi zaɓe.
Kana ganin ba ta ɗauki wannan matakin ba na karɓar shi wannan
A ya danganta ga waye waye ɗan takara. Kullum ina so in nuna maka Najeriya ta ƙasa ce mai ban mamaki. Farko dai yanzu in magana addini kake so ka yi, an kau. An riga an dawo rakiyar malaman, saboda tsakaninsu ma ba zaman lafiya. Waye zai zo ya zaɓe kan wani turba addini tunda an san cewa ba gaskiya ba ne? Ba mu taɓa samun bala'i ba sai sanda musulmi ke shugabancin namu da aka ansa gun Jonathan. Har yanzu mun koma inda Jonathan yake. Har yanzu mun koma inda muka baro. Ba Kirista ba ne? Ba kan ba an samu musulmi.
Amma kana ganin wannan baya da alaƙa da canjin yanayi na rayuwa dama yau da gobe?
Yau da gobe har yanzu abin da ka sani a Ghana haka yake tun kan Buhari ya hau. Har yanzu mota yadda take a Ghana haka take, ko an gaya ma ta canza? Ko an gaya maka cewa akwai bambanci tsakanin abin da muka samu a Nijar shekara 10 baya da ta wuce zuwa yanzu? Mu ne muka lalata tattalin arzikin ƙasarmu. Mu ne muka biye ma Turawa. Mu ne muka sai da 'yancin ƙasarmu ga Turawa. Muka lalata ta, muka rusa ta da kanmu. Menene za ka kawo wani magana? Sai a riƙa zuwa a yaudari mutane wa duniya ta canza a ina? Ka je ka gaya min ƙasar duniyan da aka samu bambancin farashi na naira 1,000 na ƙasarsu ga wani item da ake saya duk a Europe. Shekara 20 da ta wuce, ka gaya min bambancin farashi da ya wuce na euro 1,000 akan wani item.
A iya sani na, duk girman ɗan siyasa dole sai ya laƙahe ƙarƙashin inuwa wata jam'iyya. To Wike dai dama PDP yake, yanzu kuma PDP ta ce ta kore shi. Idan ya tabbata ya koru, ya kake hasashen Wike zai yi?
To ni Wike fa ban ɗauke shi cikin mutanen da ya kamata a yi mu'amala da su ba. Saboda duk wanda yake sauraron Wike, ya san yadda Wike ya mulki a jihar shi, ya san yadda Wike yake yi a Abuja, ya riga ya san Wike ba mutumin arziki ba ne. Ka gane ko? Saboda haka ba kowace jam'iyya ta Wike zai shigo, to zan iya ce ban yin jam'iyyar dalilin Wike. In dai zai zama yana da wani relevance.
Amma kamar mutum minista guda ɗaya kuma shugaban ƙasa ya ɗauko shi ya bashi wannan minista, kuma a ce ba mutumin arziki ba ne.
Yo ina yake da mutumin arziki? Saboda shi duk ba abin da yake assasawa sai ƙiyayya tsakanin jinsi da jinsi. Ka fahimta? Ƙiyayya tsakanin jinsi da jinsi ita Wike ya assasawa. Ka gani ko? Wato abin da muke kira menene, ban san shi ba da sosai da Hausa. Ka gani ko?
Tsakanin wannan al'umma da wannan
Da wannan al'umma. Shi ba abin da ya dame shi illa irin wannan. Wike abin da ya dame shi rascalism and vandalism. Ka gane ko? Ya je kawai da ƙarfin su using ƙarfin thugs ma, ba ma 'yan sanda, 'yan security ba.
Menene hasashenka a ƙarshe?
Ka gane ko? 'Yan ta'adda.
Menene hasashenka a shekarar 2027?
Wajen me?
Dangane da jam'iyyun nan.
Wani jam'i? To waye zai yake da shirin kada wani Tinubu?
Akwai APC, akwai ADC, Akwai
Tinubu zai ci zaɓen shi. Ku daina ɓata lokacin ku. Wani shiri kai na kada Tinubu? Shi yasa ake zagi na a banza abu.
Duk da sabuwar jam'iyyar ADC da aka haɗa ga kuma
Yo, To su waye? Ba su Nasiru ba ne?
Isa Atiku su wane?
To duk su waye, menene ciki?
Kuma ga Kwankwaso can gefe ba.
To me Kwankwaso ya maka me? Jihar Kano za ta sa a ci zaɓe ko a faɗi?
To mun gode, Honorable, da wannan gudunmawa.
A'a,